Nan abin da za ka rubuta kenan yanzu. Nan shine fuskar. Bari mu koma muku dai da ba da na zan tsaida bidiyon ne yanzu. Gashi fuska haka, sai ka zo ka rubuta stake.co da kun gan shi. Za ka rubuta shi kamar haka. In ka rubuta shi kamar haka, zai kawo ka wannan fuskar. Bari mu koma da baya. Zai iya kawo ka wannan fuskar kamar haka. In ya kawo ka wannan fuskar, gashi nan ya nuna ma minimum BTC da za ka stake guda ɗaya ne. Sannan ya zo nan ya nuna ma core, in na core za ka yi, nan za ka zo ka yi na core. So a nan bari nuna ma ya yi connecting, bari nuna ma connect. Zai nuna ma a nan wurin. Kowa ya sani, sai ka taɓa kan connect. Ka yi connecting wallet ɗinka. Yanzu misali, bari muyi disconnect. Yanzu muyi disconnect, zai nuna ma alamun haka. Sai ka zo ka taɓa kan disconnect. Taɓa kan connect kamar haka. Zai nuna ma haka. Sai ka zo ka nema wannan, gashi MetaMask installing mai babbar kai. Sai ka zo ka taɓa kan mai babbar ka ɗin nan. Gashi ya yi connecting kenan, na yi connect. Sai ka zo nan wurin ka sa adadin da kake so ka yi staking. Yanzu misali, in duka na cikin wallet ɗinka kake so ka yi connecting, sai ka taɓa kan max. Ka gane? In kuma akwai guda 10 ne, sai ka yi typing a nan wurin guda 10 kake so ka yi staking ko wani abu, ka gane? To haka za ka yi. Bayan ka gama, in kana so ka zaɓi wanda kake so ka yi staking a kai, sai ka zo ka nan alamun arrow, sai ka zo ka taɓa arrow kamar haka. Gashi zai nuna maka sunan merchant daban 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 daban, sunan delegators. Ka duba wa, ka tabbatar wanda za ka mishi staking yana active, yana active. In za ka rarraba ne ma, duk ya danganci yadda kake so ka yi abunka. To amma ka nema wanda gaskiya yake da percentage mai yawa. Eh, ka duba wanda yake da percentage mai yawa. In ka zaɓa ka gama, sai ka taɓa kan arrow ɗin still, zai close. Zai close. Bayan ka zo nan wurin proceed to stake. Kana taɓa kan proceed to stake. Zai nuno ma fuska kamar haka. Sai ka zo nan ka yi confirming. Yanzu misali, kun gani abun da ya sa ba staking zan yi ba shi yasa. Amma in kai ne zai nuna ma ka yi confirm, kana confirm ya ƙara nuna ma ka yi confirm, shi kenan. Ka riga ka yi staking na abun da za ka yi staking. Yanzu tun da mun yi staking, ina son yin unstaking. Bari mu ga yadda za a yi. In za ka yi unstaking, sai ka zo ka taɓa kan wallet address ɗinka. Taɓa kamar haka, ga nan wurin da aka sa my stake. Ka taɓa kan my stake. My stake zai nuno ma alamun nan wurin haka ya canza colour. Sai ka zo ka taɓa kamar haka domin wannan ya matsa. Kun gani, ga my stake. Za ka zo sai ka yi a daidai nan wurin, daidai nan wurin, daidai nan wurin, stake core a nan wurin, daidai nan wurin stake core, za a ga an sa ma claim. Abin da ka tara kenan, sai ka yi claiming ɗinsa a daidai nan. Ni na riga yasa, sai ka yi claiming ɗinsa. Sannan ka tabbatar in za ka yi unstaking fa, ka fara yin claiming na abin da ka tara. Na abin da ka tara ka fara yin claiming ɗinsa kamun ka yi unstake. To tunda mun yi claiming, to yanzu sai mu zo wurin unstake. Sai ka zo nan wurin. In kuma kana son ka ƙara staking ne akan waɗanda ka yi, sai ka zo ka ƙara taɓa nan stake. In mutum ɗaya kake so ka yi wa stake, ka taɓa kan stake ɗin nan. Taɓa kamar haka. Zai nuna ma, sai ka zaɓa core ba BTC ba. So kawo ka haka, sai ka sa adadin da kake so ka yi staking a nan wurin.
Ka sa, sai ka yi max, sai ka zo ka yi confirming, shikenan. So tunda mu ba staking za mu yi, bari mu yi baya. Unstake za mu yi, sai ka zo unstake nan, ka taɓa wurin active, taɓa shi kamar haka. Bari ya buɗe mana. To gashi ya buɗe mana fuska kamar haka, sai ka yi scrolling down, ka yi scrolling down, ka yi scrolling down. Yanzu ga adadin abun da muka yi staking. Da wannan gashi ga mun yi staking na guda 16 kenan, 16 ko. So ya kawo ka fuskar nan, sai ka zo gashi nan mai nuna da farko za ka ga mai yiwuwa bari nuna ma unstake ba, mai yiwuwa bari nuna ma unstake ba, sai ka taɓa arrow. Wannan arrow in ka taɓa shi zai fito ma da wannan layin rubutun unstake ɗin nan, sai ka taɓa shi. Kana taɓa kan shi kamar haka, unstake. Gashi sun buɗe mana, sun ce ma transfer ko ne ko undelegate. Delegate za ka yi, sai ka zo ka taɓa kan na farkon nan, undelegate za ka yi, sai ka zo ka taɓa kan undelegate. To sai tambaye ka duka za ka yi ko kuma kaɗan za ka yi. In kaɗan za ka yi undelegate, sai ka rubuta adadin da za ka yi undelegate. In kuma duka ne, sai ka rubuta duka. Yanzu abin da za a yi, tunda duka za mu, sai mu rubuta max. Gashi mun sa za mu undelegate na duka adadin da muke da shi. Gashi mun rubuta max. Sai ka zo nan wurin confirm undelegate. Gashi transaction approve, transaction in your wallet. Gashi yana processing, yana processing kenan. In dai nuna ma haka, to ya riga zai tafi kenan. Sai ka zo nan confirm, sai ka yi confirm. Ka tabbatar, amma kamun confirm ka tabbatar da wallet ɗinka ne a sama. Ka tabbatar da akwai wallet ɗinka a wurin. Yanzu kun ga transaction succeed. Mun yi kenan. To yanzu abin da za ka yi, sai ka je ka duba transaction ɗinka. Ka je ka duba cikin wallet ɗinka yanzu kawai, ba sai ka fita a wurin ma, kawai ka zo ka taɓa nan kawai wallet. To da kuka gani kuma gashi, kaya sun riga sun sauka. Gashi mun riga mun yi undelegate, mun riga mun yi undelegate na nashi, kun ga ya sauko. So idan kun ji daɗin wannan bidiyo, ku daure ku danna subscribe alamar ƙararrawar sanarwa. Mun gode.